Gafa Garkuwar Cindo ya fito kamar yadda kuke kallo.
A zale akwai mayaƙi.
To, a yau ba gashi nan. To, a yau ne fa ake yin ta, wato ciyaman ɗan Liti, gashi nan an rikita wannan gari dai a na jihar Kebbi da dambe, gashi nan za a buga shi.
Nan mun yi alƙawarin sati guda a nan. Mun yi muku alƙawarin sati guda a nan.
Aji Maruku. Aji Maruku, ina gajiya?
Ɗan dambe kuma sun kama zuwa.
Wallahi lafiya kalau.
Akwai dambe wani 100,000 tsakanin Garkuwan Cindo da Rabe Ebola. Sai mun buga shi nan mun gani abinda ake gani a kai bara uban nan kai.
To, ga dai damben nan tsakanin Manu da shi da Chale.
Sama 1000, ƙasa 500, ɗan mura uba.
Ga dai damben nan kamar yadda kuke kallo.
Har yanzu ba ji sauka hannu ba. To ga damben nan dai tsakanin Manu na Garkuwar Cindo, ga ce nan ɗan Liti gashi.
Billahi lazi ga nan ana ciwa. Manu Garkuwar Cindo da shi da Chale. Chale dai daga ɓangaren Jamus, Manu daga ɓangaren Gurmada.
Garkuwa, ka rotse ne? Wura uba, ƙarya kake wallahi. Ka yadda karinka ko za ka faɗi sai an yi damban nan. Amma masu baka shawara kafin nan ka rotse ne, muna nan fa. Kaga ya je ya ji shawara wai ya sa kaya, an kallo sun ce ka bari. Wura uba, mai aikin ka baka da aiki sai dambe.
Halo.
To, ga dai damben nan.
Irada ta tafiya mai ta kwasara. Idan yin ga sarkin dambe dogo za ta kwasara kakadi ba. Kanka daga. Irada ta tafiya mai ta kwasara. Dogo za ta kwasara kakadi ba. Idan yin ga mai jiki duka dambe sadauki. Ya yau ya kwance ke ya yi shirin bida. Oda, oda.
To wala hawla wala quwwati, wallahi bako a tsaye da kafa wuri guda, wuta wuta da kai da autan papa, wallahi ku tsaye da kafa ku. Wannan nan ba za a yi shi ne, wallahi kasa za ta raba ku. Eh, ƙasa za ta raba ku, wallahi ɗan Liti ba zai raba ku ba. Eh, wallahi a tsaye da kafa wuri guda a yi wasa. Kuɗin dambe ne, dambe ne. Eh, na gidanku ne, na gidanku ne. To ga wurin nan.
To, ga dai damben nan an dawo tsakanin Chale da shi da Manu.
Chale da shi da Malu, wallahi Malu kula, Chale ya ci wani abu, wala hawla wala quwwati, wallahi yana ciwa a cikin juna ba su kai ba ne. Me haka? Eh, me haka? To ga dabban nan, idan ka ce kana jira bugu wallahi ka wahala, wallahi Chale, Chale, wallahi da Malu garkuwa ana ciwa, wallahi lalle baki ne gida kuɗi. Idan ka ce kana jira bugu wallahi ka wahala. Ga wurin nan lalle wallahi cikin dambe ne ba jira, kowa ta shi ta da shi, wallahi ba za a raba ba. A je gaba ɗaya a biya kallo lalle. Ayya, babu, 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 babu.
Eh.
Alhaji Abu lalle wallahi cikin dambe ne, a je gaba ɗaya, babu jira, babu jira. Manu Chale, wallahi ana ciwa, ana ciwa, a saki juna, wallahi lalle babu jira. Idan ka ce kana jira bugu wallahi kai wahala, wallahi ba za a raba ba, ba za a raba ba, wallahi lalle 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 lalle. Ah, har yanzu ba ganin dabban da ya gani ba. Alhaji, wannan dabban an raba shi adu. Dogo na zimama, dogon zimama da kai saki garkuwa, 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 Garkuwa Cindo.
To, ga Garkocin da nan da shi da Dogo na Zimama kamar yadda kuke kallo.
Kai dan dambe, kowane dan dambe koma gehe, kowane dan dambe fita, kowane dan dambe zo, wallahi duk dan dambe da ya zo mana rabban dambe zai kowa ya koma gehe, kowane dan dambe koma gehe.
Ta, ga Bagon Zayyana nan ya bawa garkuwa ruwa, gashi nan yanzu za a taka dambe tsakanin Garkuwar Cindo da shi da Dogon Zimama.
Kai ina zaka kai?
Kai da Allah ka yi haƙuri tale. Ka yi haƙuri ga wanda ya tarbe shi dambe.
To.
Yawwa, ga damben da za a taka nan.
To ga mani nan faɗa alama zai je tare damban, ya ce ya bar shi ya yi, amma ya ce ya koma, wato wa ya karɓi damban ya hana ƙane.
Yawwa, ofisa yana wajen. Ofisa. Ofisa yana wajen.
Dama ne ya zo zai tare damban ya ce shi zai yi, a bar shi da shi da wato Dogon Zimama.
To ga dambe nan.
Dogon Zimama da yaro ne shi ma wanda yake tashe yake rawar kai a ɓangaren Gurma, a ɓangaren Jamus, ga kuma Garkocin da nan daga ɓangare
To ga dambe nan. Nan wajen su da baya. Yawwa.
To ina zuwa wannan damban an ce ba ka tsayawa, to amma fa ko akan cikin yan kallo aka buge ka kisa ne.
na wato a
Ko a cikin yan kallo aka buge ka kisa, tunda ka matsa sai ka yi damban. Da haka ko cikin yan kallo aka buge ka kisa ne, kisa ne.
Ta ga dai damban nan.
Ba magana ceto don kutumar uban ko garkuwa zai kife duk uban da ceto ba ni ma bulalan nan sai na sarka mai ita wallahi.
To mutum ma zo ya ceto, ai ya san zuwa ke gidan. Mu ba abin da ya dame mu, ka zo kai ceto ka nuna mana rashin kunya irin taka.
Ga dai damban nan. To ga dai damban nan.
In mutum mara kunya ne shi ya nuna mana rashin kunya ya zo ya ceto.
To ga nan dai Dogon Zimama na ga ya fara Kano shi, ga garkuwa nan shi ma yana bin sa dai.
Yawwa.
Kamar inda billahi zai garkuwa, ga ila garkuwa ya su mata shi, wallahi garkuwa ya su mata shi. Sarki ya cika aiki. To a ga nan dai Gurmaɗa suna ta munna a wannan lokaci, ga Alhaji Audu sarkin waƙa a wannan lokaci. Alhaji, me za ka ce da wannan dambe da aka gama? Malam, ya sunanka?
Suna na Biliya daga Zamfara nake.
Malam Biliya, ya kaga wannan dambe tsakanin Garkocin Do?
A dambe kawai ne sun riga su hada suna so a kashe yaro ne kawai.
Eh, wato kana ganin cewa wato shi Dogon Zimama ba zai iya yi wa iya ma garkuwa ba?
Amma ba shi yi magarkuwa. A ba wani dambe ne ba ne an yi shi
Kai kana ɓangaren Gurmaɗa ko kana ɓangaren?
A ni ina gurin haɗa.
A to idan naka yayi kisa shi za ka faɗa haka.
A gaskiya ce na faɗa mana.
Malam, ya suna malamin?
Sunana Kamal.
Kamal, kai na ɓangaren kudu ko Gurmaɗa?
Bangaren Gurmaɗa.
Kana to ya kaga wannan damban?
Dan mai alhamdulillah ya muna daidai.
Kana ganin yaron zai iya rama gobe ko kuma?
Yaron ba zai yawa saboda rashin ladabi ne.
A
Bai ya taka babba ne.
yanzu ko tsaya ko dan kana ɓangaren Gurmaɗa ne shi yasa.
Dama bai da kunya. Ba haka ba ne, ai gaskiya ne, garkuwa girme shi gidan dambe.
Sana Alhaji Yusuf Bello Kogaro mai naira Zauro.
To Alhaji Yusuf, ya kaga wannan damban tsakanin Garkocin Do?
Wallahi dambe alhamdulillah.
Eh.
Tsohon sarki sarauta na Kebbi.
Eh.
Sarauta na Kebbi babu kowa.
Eh.
Gaskiya matakin nasara wallahi babu kowa sai Garkocin Do.
To shi kenan, mun gode. Ba ƙarya. Chairman a jihar Kebbi da kai da wato national chairman a filin jihar Kebbi, yau gashi kuna cikin wannan gida kuma gashi an yi damba kamar me hankalin mutane ya ka jikinsu da ganin wannan damba da aka yi. A me za ku ce da wannan lokaci da mun ga cewa ƙoƙarin da kuke a wannan gida?
Ai muke dambe.
Eh. Eh.
Mu ne dambe.
Eh. Eh.
Kuma garkuwa ɗana ne.
Eh.
Kwamar suna kan shi.
Eh.
Amma raina mu mai da.
Eh.
In ka raina mu ba za ka yi labari.
Eh.
Amma tun da ya tuba zai dawo dambe.
An gama chairman. A national chairman. National chairman, ya kaga wannan wasa?
To wannan wasa ka san dama shi da idan yau uba ya laifi, idan ya samu mistake, idan ya zo ya tuba sai a gafarta mai.
Eh. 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 Gaskiya ne.
Yanzu shi da kanshi ya san tabbatar cewa ɗan Liti ya gafarta mai.
A alhamdulillah.
Ko shi ya gana mai idanun shi.
Gaskiya ne national chairman.
Gaskiya ya saki ƙarya, ƙarya ba ta.
Eh, gaskiya ne national. Gaskiya ne national chairman. To mun gode, Allah saka da alkhairi.
Aka so sai ya suna ɗan Liti. Ko aka so duniya sai ya
Malam, ya sunan malamin? Ya sunanka? Ozeba Sani, kai dan Gurmaɗa ne ko dan Jamus ne?
Ni dan Jamus nake.
To ya kaga wannan damban?
Dambe ya yi daidai.
Eh.
Dambe ya yi daidai, wasa ce.
Kana ganin yaron ku dama rashin kunya ce ya hau koya?
Dama suna ne ake so ci, rashin kunya ce kawai irin tashi.
To shikenan.
Na
To, masu kallon mu kamar yadda kuke kallo, alhamdulillah ga dan nan tsakanin Bahagon Zayyanu da shi da Bahagon Idi a wannan gari na jihar Kebbi. Wato Bahagon Zayyanu dai daga ɓangaren Gurmada, Bahagon Idi shine daga ɓangare wato na Jamus. To ga dai dan nan, ga dan nan. Bahagon Zayyanu shine mai jan wando daga ɓangaren Gurmada, Bahagon Idi shine wato mai wando baki dogo daga ɓangaren Jamus a wannan gari na jihar Kebbi. Kamar yadda kuke kallo, ga mu dai muna cikin wannan gari na jihar Kebbi. Musbahu Kano YouTube ya kawo muku wannan dambe a garin jihar Kebbi. Ga dai dan nan, Bahagon Zayyanu daga ɓangaren Gurmada kenan. A wato Bahagon Idi daga ɓangaren Jamus. Ga dai damban nan, ga damban nan. Musbahu Kano YouTube ya kawo muku wannan dambe. Wallahi ga dai damban nan.
Gida Alhaji Hassan na tiyan gwamna ya aiko mana wani sako ya zo ta bakin Alhaji Abubakar Tuloje.
To.
Saboda haka Alhaji Abu, bismillah.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, bisa ga alƙawalin da Hassan ya ɗauka cewa in Allah ya so duk abin da Allah ya hore za a basuwa a kawo a ƙara a sallami baƙin da an ka ɗauko. Ya ba da ₦100,000 a kawo mafaruku shi ƙara ya sallami baƙi.
Ga dai damban nan. A ga damban nan.
Masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri. Mun gode ƙwarai da gaske. A tuna zuwa duwa ne muka bare na abun da kai mani.
To, an yi turmi ɗaya.
Da matsalar kana da shawarar da zaka ba dan dambe, ka ba shi tun cikin gida kafin ya shigo hili.
To ga dai damban nan.
Ya shigo cikin hilin.
A ga damban nan kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci, an da turmi na biyu tsakanin Bahagon Zayyanu da Bahagon Idi. Bahagon Idi dai shine daga ɓangaren Gurmada, a Bahagon Idi shine daga ɓangaren Jamus. Bahagon Zayyanu kuma shine daga ɓangaren Gurmada mai jan wando. Ga dai damban nan, wallahi bilal yanzu a tashi. Yanzu yanzu za a yi ta kare wannan dambe da alama. To.
Yawa, da ya shigo cikin hilin ya kunce, ya cire riga, to ya riga ya zama cikin aiki kawai, illa ya kaka ƙyale shi sai ta Allah ta yi. Yawa, ya ka da shi addu'a. Yawa, don haka don Allah ku yi haƙuri, ba ma so irin wannan. Yawa, Allah ba mai rabo sa'a.
Amin.
A wannan mai magana kuke gani shine uban damban Lagos. Duk wannan hidima ta kawo su ta karama wannan shine uban damban Lagos. Ba ka ji a cewa Goji Aminu Kaura Goji, to shi a Kaura, amma uban damban Lagos ne shi kuma wannan. Shi kuma ya aman dan Liti kuma Kano gaba ɗaya. Shi kuma Aminu Kaura shine mai Lagos kwata gaba ɗaya, shine mai Lagos saboda haka.
Baban Ayya.
Wala hawla wala quwwata, wallahi ka ga wannan Ashe gaba ɗaya wallahi wala tura kuɗi.
Alo. Halo.
A ya tulo shi ya kallo, ga dan nan dai, ga dan nan dai, sarki na masu aikin goro. Dole ga yana yana kai duka, yana kai duka, ga yana dai, a dawo, a dawo.
Dole mai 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 Alhaji Abubakar mai Allah Ubangiji shi ma ciya mana yan gwari. Allah Ubangiji shi ma ciya mana yan gwari.
Mai gida Ali Kwankwan, ciyaman mu mada, Allah shi kara kare mana kai Ali Kwankwan.
To, wurin uban nan kai Bahagon Zayyanu, wurin uba, duniya na kallon ka, duniya na kallon ka wallahi. A jihar ka kake ƙwara uban nan kai, wurin uba na gaya ma wallahi sama dubu ƙasa 500, sama dubu.
Aminu, an ce sarki, sarki ba ya turo dan durun wannan kai.
Wallahi gaskiya.
Sarki ba ya turo turmi ɗaya, turmi biyu ba kawo ba an tashi.
Sama dubu ƙasa 500, sama dubu ƙasa 500. Bahagon Zayyanu, a gida muka isko ka. Bahagon Zayyanu, wallahi sarki baya faɗuwa. Bahagon Zayyanu, na gaya ma wallahi gida na isko ka. Sama dubu ƙasa 500, sama dubu ƙasa 500. An bura uba dubu.
Ha, Bahagon Zayyanu da ya koro shi a baya yana duka, ya ji babban da aka yi masa.
To, Mansi, a me za ka ce da wannan gidan dambe naku na jihar Kebbi? Kowa da ya riga ya san Mansi, kuma gashi a jihar Kebbi akwai abokanan karewa wanda suke gurare kamar su Tayar, su Alhaji Sani, a wani gaisuwa za ka kai gare su?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mai gida musu bawa Kano YouTube. Hakikanin gaskiya ina bawa mai gida na Tayar gaisuwa mai yawa. Saboda 2015 rabon mu haɗu da shi a Lagos. Tun lokacin ba mu ƙara haɗuwa da shi ba, da Allah ina gaida shi.
To gaskiya ne.
Mai gida na Alhaji Sani. Da kowa da kowa da yan uwan
To Mansi, to Mansi.